Kafin bayanin khutba, bayan da aka yi abin da shafi faɗa masallaci, ina ainihin ƙara jaddada al'umma bayani cewa don girman Allah, wanda ya san yana da irin taimakon da zai bayar na shawara, kuɗi da ainihin taimakawa da duk abin zai taimaka a taimaki wannan tafiya domin a ga cewa an ainihin samar da wannan al'amari. Muna fata Allah ya taimake mu. Kana yin amfani da lokacinka ne kafin lokaci ya ƙure. Idan mun kalli masallacin nan, bayan wanda ya gina ba raye yake ba, ya ba da wasiya ne in ya rasu cikin dukiyarsa a cire a gina masallacin, kuma aka gina. Kaga yanzu duk abin da ake yana samun lada, lokacin sai ya amfani da shi. ‘Ya'yan suka tabbatar da wannan. Akwai cikin 'yan kwamitin namu, misali irin Marafan Nasarawa, irin Turakin Nasarawa, kaga su ma sun yi amfani da dukiyarsu wurin ƙarfafa wannan masallaci. Musamman mun ga wancan wurin da muke magana za mu fara ɗin nan, suna daga shi wanda suka taimaka wurin sayan wannan wurin. Akwai wani bawan Allah da ya kira Alhaji Saleh Wanu Gas. Gaskiya bawan Allah nan, Allah ya saka mai da alkhairi ƙwarai da gaske, ya ba da gudunmuwa ƙwarai a wannan tafiya. Duk muna fata, mun san cewa da yanzu arzikinsa kamar da ne, kila wannan abubuwan ba za mu tsaya mai ta wani faɗaɗa bayani ba. In Allah ya da wasu abubuwan an ma gama. To mun san hikimar Allah yana ba kuma ya ƙwace, hikima ce ta Ubangiji. Muna fata bisa taimakon da suka yi wa addini, Allah ya taimake su a rayuwarsu, Allah ya ƙarfafa arzikin su ma. Gaskiyar magana, ba za mu manta da taimakon da suka yi wa wannan masallaci ba, musamman wanda nake ana ambaci sunan su ni shi ne sunan bi tsayawa suka bi tsaya min. Shi Wano Gas Alai Sale gaskiya ya taimaki masallacin ƙwarai da gaske. Shi Turakin Nasarawa da shi Alhaji Nuhu Muhammad Marafan Nasarawa, muna fata Allah ya musu albarka, Allah ya zuriyarsu albarka, Allah ya ƙarfafa arzikin su. Abu na gaba kuma shine, kamar yadda a kwanakin baya da muka tashi yin wani ɗan launching ƙarami a ƙarƙashin wannan kwamiti, ina jin mun ɗan gabatar da wani abun nan na launching wanda kowa ya taimaka har aka samar da wancan abin da aka samar na blocks da plan da sauransu. To kun ga kamun ku je wurin wani ku ce kuna buƙatar taimako, ya kamata ce ku kun yi wani abu. Ba zai yi kawai ku tafi da abu ku ce kuna neman miliyan kaza, ba ku da ko sisi account ɗin, ko ba ku da komai, kawai dai ku je ku ce ma mutum ya ba ku. Kuma muna maimaita muku cewa mafi yawancin mutanen nan fa su muke zagi, 'yan siyasa ne, suna sace mana kuɗi suna, amma kuma su muke zuwa wurin su mu ce su mana aikin addini. Tuka da warwara, barayi ne, waye waye, kuma za ka je ka cillaba ka yallaɓai da Allah muna da gyaran masallaci ne a taimake mu, bayan barawo ne. Kai ka san barawo ne, ka ce barawo ne, kuma ka je wurin shi neman taimako. Kai da kake ba barawo mai kai ma addini mai kai? Jama'a, mu rinka yi kafin su zo su sa hannu cikin mu. Kada mu rinka tsaya wai sai mun ji su muna da wane, muna da wane, muna da wane. Addinin nashi ne shi kadai, shi kadai kisan shiga aljanna. Dan Allah mu sa ma zuciyar mu za mu iya, za mu iya. Duk abin da kaga baka iya ba, to ka ɗauka kai ne mai yi. Kana ganin ba za a iya ba, kai ne mai yi kenan. Waye mai yi? Allah ne mai yi. To ni da wannan a matsayin na liman kuma almajiranku, na buɗe asusun da ₦10,000 insha Allah zan ba da. Zan ba da ₦10,000 in Allah ya so. Allah ya saka da alkhairi. To shugaba ya ba da ₦1,000 ga ta nan. Allah ya saka da alkhairi. Don haka a taimaka don girman Allah. Wannan aje wurin malam. Wannan aiki na Allah ne ba na wani ba ne, kuma dole ne mu za mu yi kafin wani ya zo yi. Ba za mu ce wai wani zai zo yi mana daga waje ba, mu za mu fara yi. Kowa sakatare ya ba 500. Allah ya saka alkhairi. Allah ya dukiya albarka. A taimaka don girman Allah, muna fata Allah ya taimake mu. To ga wani can 1,000 shi ma, Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Sarki ma bayar na shigo? To shi ma Allah ya saka alkhairi. A to ya ce na wani ne bayar. To zai ai zai bayar, kun san manya su nasu ba bayyana suke bayarwa ba. Allah ya saka. Ma Rabi ma bayar, mataimakin shugaba ya ba da dubu? O, 10,000. 10,000. Shi ma ba da 10,000. Allah, shugaban kwamiti na gaba ɗaya shi ma ba ₦10,000. Allah ya saka alkhairi. To haka ake yi, amma kuwa ji mutum ku ce ku ba ka taimaka kuma ba mu yi komai ba.
Jama'a, a fito, a fito a taimaka, kada a rinka kallon mu tsuru-tsuru kuma a cewa ana son addinin Allah ya sama. Allah ya cewa ya ku taimaki addinin Allah, in tansurullaha yansurkum, sai kun taimaki addinin Allah kafin Allah ya taimake ku. In kuna son Allah ya taimake ku, taimaki addinin Allah. Kun zauna ku kuma ku sani, sai ku ce kuma kun san Allah ya taimake ku, ba zai yi ba. Allah ka shirya taimakon mu. Abu na gaba shine khutbar da muke kai shine haƙoƙin sahabbai akan al'umman manzon Allah. Da yawa idan muna maganar sahabbai, wani ma bai san martabarsu ba, bai san matsayinsu ba. Ina kan ji da yawa daga cikin malamai suna wa'azozi wai in an zagi sahabi ba kafirci ba ne, zagin sahabi ba kafirci ba ne, bai kai mutum ga kafirci. A wurinka ne, a wurinka ne. Mu a wurin magabata abin da suka tabbatar shine ya kai mutum zuwa kafirci, kuma haka Imam Malik ya faɗa a cikin fatawarsa. Don haka muna tare da Imam Malik a matsayin na salaf cewa zagin sahabi yana kai mutum zuwa kafirci, kuma kafirci irin irin na ridda. Domin da zagin sahabi da ƙin sahabi kana ƙin manzon Allah ne, da san sahabi kana son manzon Allah ne. Don haka duk wanda ya zagi sahabi da gangan don ƙasƙantarwa da gangan, to ya zagi manzon Allah ne. Duk wanda ya zagi manzon Allah kuma kafiri ne. Kuma da cewa zagin sahabi ba kafirci ba kafirci, to me matsayin shi? Ka faɗi mana, sai ka ce ba kafirci ba, sai kuma sai ka shiru. To ya kamata ka faɗi matsayin shi mana, ka ce makaruhi ne ko musahabi ne, ko ba shi tunda ba kafirci sai ka ce makaruhi ne zagin sahabi, sai mu ji. Amma ka ce ba kafirci ba kuma ka shi, to me yake so a fahimta kenan? Wanda zai yayi ko da kai baka yi ba, wanda zai yayi ko ba shine za a fahimta ba. Wannan ba daidai ba ne. A gaya mutane gaskiyar magana. Kuma har kana magana in an zagi sahabi an fito ana magana ana faɗa ka ce wai dan me ai zagin sahabi. In an zagi ubanka da uwarka me yasa kake faɗa? Su zagin su kafirci ne? Zagin su kafirci ne? Amma inda za a zage za ka fito kai faɗa. Me yasa kake faɗa an zagi babanka da mamanka? Amma kuma an zagi sahabi an yi faɗa ka ce dan me za ya faɗa, ai ba kafirci ba ne. To kai me yasa kake faɗa an zagi mamanka da babanka? Ai sai ka bari a zage su tunda ba kafirci ba ne. Babanka da mamanka sun kai girman sahabbai ne? Ko kumbansa ba su taka ba. Amma me yasa kake faɗa kuma an zagi sahabi kai shiru? Har ka fito a media kana wannan magana. A media kana wannan magana matsayinka na malami, malamin addini. Don haka mu a wurin mu zagin sahabi babban laifi ne kuma kafirci ne. Wanda ya zagi sahabi ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi. Kuma komai za mu iya mutum akan sahabi, kamar yadda komai za mu iya akan manzon Allah. Ba za mu yadda wannan ba. Allah ta'ala abin da ya fara yi su ya fara yabo, ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ma'ahu ma'ahu. Suwa wa'innan? Kai ne, kai ne. Wallazina ma'ahu, kila ka ce musulmai ko? To musulman suwaye anan ake magana? Wallazina ma'ahu, dole ka ce sahabbai ake nufi kafin za ka kawo ma kawo. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ce tarahum ruk'an sujjadan. Za ka same su masu yawan ibada ne. Sallace ibadan da suke babu riya a ciki, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Babu riya a ciki. Wannan shaida daga waye? Daga waye masu shaidan nan? Daga Allah. Daga Allah. Kai ibada da kake yanzu, waye maka shaidan wannan? Waye maka shaidan wannan ibada da kake yi? Amma Allah ya gaya maka cewa tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ce dan Allah suke ibadansu, duk abin da suke dan Allah suke yi, in ciyarwa suke dan Allah suke yi, idan sallah suke dan Allah suke yi, idan azumi suke dan Allah suke yi, idan hajji suke dan Allah suke yi, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ce simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masluhum fi tawrat. Wa'innan sahabban tun at-taura haka Allah ya siffanta su, sun san su, sun san manzon Allah, sun san sahabban manzon Allah. Allah ya ce idan kana so ka san misalin su a cikin Injila, wa maslun fil injil ka zar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra liyaghiza bihimul kuffar. Waye ce zagin safai ba kafirci ba ne? Liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya ce yayi haka ne ya ƙarfafa, ya sa sahabban nan suka taimaki manzon Allah. Dan me? Domin liyaghiza bihimul kuffar, sahabban nan su rinka bata wa kafirai rai. Kana zagin mutum bai bata maka rai ba?
Ina tambaya, kana zagin mutum bai bata maka rai ba? Dole sai bata maka rai. To ashe in sahabi ya bata maka rai, kai waye? A lokacin kai ba musulmi ba ne. A lokacin kai ba musulmi ba ne. Liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya ce ya tabbatar da su tare da manzon Allah ne don su rinka batawa kafirai rai, don su rinka ba kafirai haushi, don su rinka bakanta musu rai. Kana bakin ciki da sahabbai, kai waye san za ka ce kai ba kafiri ba ne? Kafiri ne kai, ko ka ji ko ka so, sai dai ka tuba. Sai dai ka tuba. Liyaghiza bihimul kuffar. Don haka kafirai ne, lallai zindiƙai ne. Dan da san manzon Allah ne ake son su, da san da kin manzon Allah ne ake kin su. Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani, in ka zage su ka ƙaryata Ƙur'ani. Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani, in ka zage su ba ka san Alƙur'ani. To san Alƙur'ani da san manzon Allah ai imani ne. Rashin imani shine ka ƙi manzon Allah, ka ƙi Alƙur'ani. Wai har in wani ya zagi manzon Allah ko ya zagi sabon manzon Allah, wai mun fito muna magana sai aka wai in izalan nan wai me suke buƙata ne, wai me suke so ne, wai in izalan ne suke haka ne, su kawai da an zagi ne sai su ta kaza kaza. Wai kai ka san waye sahabi kuwa? Kai ka san waye shi? Dan haka daga cikin haƙƙin sahabbai shine mu so su so na haƙiƙa, mu so su so na haƙiƙa, domin da san su ne, da san su ne muke, da san manzon Allah ne muke san su, da ƙin manzon Allah ne muke ƙin su. In ka ƙi su ka ƙi manzon Allah, in ka so su ka so manzon Allah. Jama'a da yawa ba su fahimci wannan abin, ba sa kuma fahimta, saboda ba a karantar da mutane irin wannan. Yanzu misali zan ba ku misali. Duk mutumin da yake daraja waliyai, dan Allah zai ji daɗin ka taɓa waliyin shi? Dan Allah nake ga muku, zai ji daɗin ka taɓa waliyin shi? Don girman Allah ba zai ji daɗi ba, kuma wallahi zai duk abin zai yi wurin kare mutuncin waliyin nan. Wai su waye farkon waliyai jama'a? Su waye waliyan farko? To sai a zage su kai shiru, kuma sai an zagi waliyi ka taso da fada. Ai san waliyin nan da kake shine san manzon Allah, ko ba shine san manzon Allah ba? San wali ba san manzon Allah ba ne jama'a. Dan haka an zagi waliyi kai fada, kana daman kai fada, kai fadan ka haka ne. Waye zagi waliyin ba makin manzon Allah ba? Tama kuma sai ka ƙara fahimta a nan, wa zai zagi sahabi in ba wa ba? To sai kuma an zagi waliyi kai kai fada, mu kuma an zagi sahabbai muna fada, ka ce ba kafirci ba ne? Ya wannan tufka da warwa za mu amshe ta? Ba za mu fahimce ta ba, ba za mu fahimta ba. Jama'a ku dawo mu haɗa kai wurin san sahabban da san manzon Allah. Akwai makiya manzon Allah da gefe sai su ce su ba makiya manzon Allah ba ne, ba makiya sahabban manzon Allah ba ne, hasali ma suna san manzon Allah da sahabbai don su masoya Ahlul Baiti ne. Ahlul Baiti. To su Ahlul Baiti sai ce maka Ali Husaini su ne Ahlul Baiti, iyalan gidan Husaini da Fatima da Ali. A cikin su ma ba gaba ɗaya ba. In ya ce maka Fatima, ya ce maka Husaini, ya ce maka Fatima, ya ce maka Aliyu, sai ya ce Husaini. To ina sauran? Su kaɗai Fatima ta haifa? Su kaɗai ta haifa? In dai Fatima Ahlul Baiti ne, to ayanta menene? Ahlul Baiti ne. Me yasa sai Husaini? Me yasa? Dole akwai hidden agenda da ya kamata ka gano a cikin tafiyar. Ƙabilanci ne, ƙabilanci ne a cikin tafiyar. Me yasa sai Husaini? Ina Alhassan yake? Yayan Husainin ina yake? Me ya muku? Me yasa ba ku ambatan shi? Me yasa ba ku ambatan hadisansa? Me yasa ba ku ambatan ainihin koyarwansa? Sai koyarwan Husaini shi kadai, shi kadai na Ahlul Baiti. To duk aje wannan, ina ka bar matan manzon Allah? Sai ka ce iyalan gidan manzon Allah, kuma sai ka ce banda matanka. Iyalan gidana ne amma ba matana a ciki. Shi yanzu ka ce mashi, shi shugaban mazagin sahabba, in ka ce mashi banda wance a ciki, mai zai yadda? Amma sai manzon Allah ne sai a ware mai matansa ce banda su, kuma ka ce kana son shi. Mala in za ku fito ku faɗi aƙidan ku, fito ku faɗi aƙidan ku. Mun faɗa ku ce ƙarya ne. Ku fito ku mutane bayani mana. Ku fito ku mutane bayani mana su gane waye ku. Amma sai ku talabewa da sunan san manzo Allah, san ya alal baiti.
Allah ya sa mu gane. Don haka ya zama dole al'umma mu fahimci wannan. Daga cikin haƙoƙan da yake na sahabbai akwai addu'a ga sahabban nan, a rinƙa musu addu'a ta alkhairi da neman rahaman Allah. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ya ce wanda suka zo bayan sahabbai in sun tafi, wanda za su bayan su mummunai, Allah ya ce suna faɗin ya Ubangiji ka aine mana gafara da wanda suka gabace mu da imani, su ne sahabbai, ku roƙa musu gafara. Daga cikin haƙoƙinsu shine karkarin ka yawaita faɗin abin da ya faru tsakaninsu. Akwai ɗan mushajara da ya faru, rashin jituwa, ana rayuwa zo mu zauna ne zo mu saba, kowa san wannan. To wannan bai sa kuma kai ka shiga tsakiya ka ce wani bai da gaskiya, wani da gaskiya. Wai wani nake je yake wani bayani ran nan, wai tunda an ce sahabbai sun yi rikici har an yi kashe-kashe, dole akwai mai gaskiya, dole akwai mara gaskiya. Eh, amma ba kai ne alƙalin ba, ba kai ne alƙalin ba. Kamar da kasa yin alƙalin faɗan da ubanka da uwarka suke, ka kasa yin alƙalin ai. To sai mu sahabbai zaka musu alƙalanci? Babanka da mamanka suna faɗa, baka sanin ma, wani na waje bai sanin an yi. Ka kulle bakin kai gum, sun yi faɗa sun zaki junansu a ɗaki, amma ka fito ka sani, amma wani makocin ka baka so mai sani, sai sahabbai ne zaka fito kana tallata su. Me kake so ka nuna ma jama'a nan? Cewa iyayenka sun fa sahabban nan daraja, kana baka son zama musu mutunci. Me zubar da mutunci shine sun yi wani abu da yake ba sun yi saɓani, in ka fito ka faɗa za a ga laifin wane ko za a ga laifin wance, amma kuma ka fito kana faɗin sahabbai. Ce daga cikin son su, daga cikin haƙƙinsu shine ka kame daga abin da yake faruwa tsakanin abin da ya faru tsakaninsu, domin mafi yawanci ƙarya ne, mafi yawanci ƙarya ne. Akwai gaskiya amma mafi yawanci ƙarya ne. Ba wurin zan cika ku da tarihi ba, amma irin wa'innan sahabban da nake muku magana akai, ku kalli daga cikin sahabban nan fa akwai wanda ake kira ainihin Abu Talha, abin Ubaid, Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Shi wannan Abu Ubaid ibn al-Jarrah daga cikin wanda shi a suke zagin nan, suke zagi Abu Ubaida ɗin nan lokacin ana yaƙin Uhudu, an gwabza, an karya manzon Allah haƙori, an ji mai ciwo, yana jina-jina. Kafirai neman suke ido rufe ko ido buɗe su kashe manzon Allah, ina yake, ina ya kwanta, ina aka ɓoye shi. Sun ci galban yaƙin, manzon Allah suke nema ko ido buɗe. Kowa in ya nema ina manzon Allah yake, sun je sun zabai manzon Allah sun kulle shi, ba sa son kowa ya gan shi, kar a taɓa shi a ƙarasa shi. Abu Ubaida ya kalli manzon Allah, ya ga inda kafirai suka taho, in suka taho za su karya wannan rundunar kuma su tar da manzon Allah. Ya cikin sahabbai, ya je daga manzon Allah, ya goya shi a baya. Jama'a wanda suka je aikin haji sun san dutsen Uhud ai ko? An faci dutsen fa yanzu fa, an ci shi fiye da rabi, an ci shi. Amma ka je aikin haji ga inda kake kallon dutsen Uhud. Amma haka Abu Ubaida ya ɗauki manzon Allah ya saba a baya. Da dadda ƙarfin manzon Allah fa, ya ɗauki manzon Allah ya saba a baya, ya nufi dutsen Uhud da gudu, da ya ga cewa in zai hau dutsen Uhud nan ta gaba za a danno kibiya ta manzon Allah, ta baya juya yana hawa ta baya. La ilaha illallah. Ana danno kibiya tana samun shi, amma kuma bai san samun manzon Allah, ta baya juya. Irin wannan mutane za ka ringa zagi ka zauna lafiya? Irin wa'innan wasu na a ce mu yi shiru, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Zaman ka lafiya kaka taɓa su. Haɗin kai da irin wannan zaman ka lafiya, idan ka taɓa su gara mutuwar mu wallahi. Haka ya ɗauki manzon Allah sai da ya tafi har wannan tudun, ya tafi da baya da baya. Kai kaɗai a ce ka hau kan tudu da baya, ba ma Uhudu ba, ka kalli irin tudun Uhudu, kai kaɗai a ce ka hau wannan, amma kuma tare da goyon wani mutum isasshe a baya, kuma ta baya, kuma sannan ga kibiya na maka rakiya, kuma kana tafiya da baya har da kai kan ƙarshen tudun, sannan soke manzon Allah ya kuma kwanta akan manzon Allah, dan duk mai zazo ta sauka a bayan shi.
Sahabbai suke cewa idan da wanda ya cinye yaƙin Uhud to Abu Ubaida bin Jarrah ne. Shi ya cinye yaƙin Uhud. So da yayi abin da kowa bai yi ba. Hatta Aliyun da muke karrama shi din bai yi abin da Abu Ubaida yi ba. Indai ana magana Uhud ne. To irin wa'innan ne za ku zo kuna zage mu ƙyale. Allah ka sa mu fahimta, Allah ka sa mu gane. Jama'a, ba muna kin ku ba ne dan ku karan kanku. Muna kin ku ne dan kin sahabban manzon Allah. Muna kin ku ne dan kin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kin manzon Allah da kin sahabba ne kuna kin manzon Allah ne. Dan haka dole mu ƙi ku, dole muna wuƙe mu. Amma in kun da kun gyara, mu ƴan uwanku ne, ku ƴan uwanmu ne. Allah ya sa mu samu gyara gaba ɗayan mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadullah, usikum wa iyyayi bi taqwallah wa maraqabatihi fi sirri wal alaniyah wa da'atihi fi ma amar wal intihai amma anhu naha wa zajar. Ayyuhal muslimun, i'lamu rahimani Allah wa iyyakum anna min aqidati ahli sunnati wal jama'a hifzu makanati ashabi rasulillah, hifzu makanati ashabi rasulillah, fahum afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyha, wa hum a'immatu al-huda wa masabihu ad-duja wa mansha'u kulli ilmin wa salah wa huda wa rahmatun fil islam, fa'arifu lahum fadlahum wattaba'u ala atharihim وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم وسيرهم، فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. عباد الله, لقد تضافرت الأدلة من كتاب الله وسنة رسوله على تعديل الصحابة الكرام رضوان الله عليهم، مما لا يبقى معها شك للمرتاب في تحقيق عدالتهم. قال الخطيب البغدادي رحمه الله: عدالة الصحابة ثابتة معلومة بتعديل الله لهم وإخباره عن طهارتهم واختياره في النص القرآن. انتهى كلامه. قد قال الله تعالى: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. ففي هذه الآية وصف الله تعالى أمم المهاجرين والأنصار بالإيمان الحق، ومن شهد الله له بهذه الشهادة فقد بلغ أعلى مرتبة العدالة. وقال تعالى أيضا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. فأخبر الله تعالى في هذه الآية برضاه عنهم، ولا يثبت رضاه إلا لمن كان أهلا للرضا، ولا توجد الأهلية لذلك إلا لمن كان من أهل الاستقامة في أموره كلها عدلا في دينه. وجاء في حديث عمران بن حسين رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران: فلا أدري أذكر بعد قرنه قرنين أو ثلاثة. رواه البخاري ومسلم. أيها المسلمون، للصحابة رضي الله عنهم على الأمة حقوق يجب القيام بها، منها وجوب محبتهم بالقلب واحترامهم والثناء عليهم باللسان، فحبهم دين وإيمان وإحسان، لأن حبهم من حب النبي وبغضهم من بغض النبي، وهذه الحب للصحابة هو ثمرة الإيمان بفضلهم وأنهم خير الناس، وكيف لا نحب من أثنى عليه الله وعظمه.
ومن حقوقهم الواجبة الدعاء والترحم والاستغفار لهم، تحقيقا لقول الله عز وجل: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ومن الواجب نحو الصحابة رضي الله عنهم الإمساك عما شجر بينهم من النزاع وعدم سبهم أو الإساءة إليهم بأي وجه. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه. رواه البخاري. قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وكذلك نؤمن بالإمساك عما شجر بينهم، ونعلم أن بعض المنقول في ذلك كذب، وهم كانوا مجتهدين، إما مصيبين لهم أجران أو مثابين على عملهم الصالح مغفور لهم خطأوا وما كان لهم من السيئة، وقد سبق لهم من الله الحسنى، فإن الله يغفر لهم إما بتوبة أو بحسنات ماحية أو مصائبة مكفرة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه غفور رحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى، وبعد. فإن مما يعصم الله به العبد من فتنة الشبهات والشهوات لزوم الكتاب والسنة وفهمها وفق فهم السلف الصالح، وعلى رأسهم الصحابة رضي الله عنهم، فهم أعلى الهدى الذين يستدل الناس بهم وبهديهم يهتدون، وهم رؤوس الناس وأعلاهم منزلة ومكانة، وهم من يقودون الخلق إلى الحق. فالكتاب والسنة يفهمان وفق فهمهم، وقد قال الله تعالى في شأنهم: واتبع سبيل من أناب إلي. قال ابن القيم رحمه الله: وكل من الصحابة منيب إلى الله، فيجب اتباع سبيله وأقواله واعتقاداته من أكبر سبيله. والدليل على أنهم منيبون إلى الله تعالى أن الله تعالى قد هداهم، وقد قال: ويهدي إليه من ينيب. فالصحابة رضي الله عنهم أخذوا دينهم عن النبي صلى الله عليه وسلم مشافهة أو ممن أخذه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فهم أعرف الناس بمراد الشريعة. والناظر في كل مخالفة الشرعية يجد أن من أعظم أسباب الوقوع فيها مخالفة منهج أهل السنة، والمخالفة منهج أهل السنة في مصدر التلقي، فأفضى ذلك إلى قلة الفقه وغلبة الجهل وسوء فهم النصوص الشرعية والأخذ بالمتشابه وترك المحكم في الدين من الدين وتفسير النصوص بالاستحسان والهوى. فكان من ثمرة ذلك تفشي البدعة والاضطراب على مسلمات من الدين مجمع عليها، والوقوع في أمراض الشبهات والشهوات. فاللزوم فهم الصحابة رضي الله عنهم للنصوص، واعتنوا بدراسة الآثار الصحيحة الواردة عنهم، وخذوا العلم عن من سار على طريقتهم، فكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداء من خلف. أسأل الله العلي العظيم بأسماء الحسنى وصفاته العليا أن يحشرنا في زمرة أصحاب نبيه الكريم، وأن يجمعنا بهم في دار كرامته، إنه سميع مجيب. ثم اعلموا عباد الله أن الله عز وجل أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته، فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.